Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake kasancewa cikin ci gaba da karatun fasarar diwani daga Maulanmu Sheikh Mansur Imam Kaduna. Wannan zama na tara kenan. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kar a manta dai a ci gaba da mana like, comment, sharing domin sauran wasu amfana kuma mu ku iya samu a daidai lokacin da muka ɗaura wani sabon aiki. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Maulan Mushi Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, Allah ya keɓance shi da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda da wannan ne ya gagaru waliyai baki ɗayansu. Kuma akan wannan yake tarbiyyar mu, akan wannan ya tarbiyyanci iyayenmu da shehannan mu, kuma mu ma a yanzu da wannan yake tarbiyyar mu. A baya mun bari cewa duk wani haske yana tana shi Ibrahim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to saboda haske yana tuna mun annabi, shi kuma ido da haske ake gani, to ido na duk abin da ya kalla sai nuna mun annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙarshe tunani na ma sai da wani abu ya daina darsawa a ciki in ba manzo Allah ba. A baya gaya mana ala kulli halin la ara gaira ahmadi, ala kulli halin la ara gaira ahmadi. A kowane hali ka gani na kunci ko na yalwa, farin ciki ko bakin ciki, la ara gaira ahmadi, ni ba na ganin wani annabi Ahmadu. Sai ya dawo ya ce fa ma khadirun lil abdi illa Muhammadu. Babu wani tunani da yake darsawa a zuciya ta wannan bawa Barhama Abdullahi illa Muhammadu. In ka taba kirjinka za ka dinga jin numfashinka yana bugawa. Ya ce nawa Muhammadu, ya ce Muhammadu, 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 khadiri na kenan. Ya ce wa ma in yara ra'i siwahu, idanuwa na da suke gani ba sa ganin wani ba shi ba, wala kaza, dan ban da kwanza, ban da hijabi, ni ban da kwanza, da na warkata ido kawai sai ka na sallallahu alaihi wa sallallahu alaihi wa sallam. To shi wa radiyallahu anhu yana gaya mana sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya gaya mana irin girman annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce girman sa ya fi ƙarfin mai ido kawai, har makaho in annabi ya taka wuri sai makaho ya ji zuciyarsa ta cika da wani babba. Fakhman mufakhaman, mai girma ne a ido, abin girmamawa ne a zuciya. Ido in ya gan shi ya san ya ga babba, zuciya in ta ji motsinsa ta san babba ya cika ta. Ya ba mu labarin kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da kwarjini ƙwarai. Ya ba mu labarin irin tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ciccira yake in yana tafiya kamar yana gangarowa daga kan tudu, kamar ruwa yana gangarowa daga kan tudu. Sannan ya ba mu labarin irin bakin ƙwayar idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mana wannan. Sannan ya zo ya gaya mana cewa annabi mai tsawon yankan ramin ido ne, mai babban kwayan ido, mai tsananin bakin ciki, mai tsananin farin ciki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gashin makirtai ne, makirtan ido, wannan da mata suke zuwa ana yi musu ɗin nan suna sawa su dinga barazana da shi. Ya ce to shi na annabi ba sawa aka yi ba, kuma ba kwalli ba ne ya tsirar da shi, a haka yake shi, ahdabu shafri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gashin makirtai ne. Sannan ya ce mana goshin annabi mai yalwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar goshi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya zo ya ce mana amma fa ku sani ɗabi'un manzo Allah sun fi goshinsa yalwa. Komai na annabi mai girma ne, amma ɗabi'arsa ta fi komai nashi girma sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan gashin gira ne, yana da yawan gashin gira har ta kusa haɗewa ko kuma ta tankware ƙarshen ta kaɗan. Sannan ya zo ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsawon karan goron hanci, goron hancin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo, kuma ramin bai da faɗi, kuma babu gashi a ciki. In zai sha ruwa za ka ga tsinin hanci yana zungurar ruwa. Sannan tsakiyar hanci yana da ɗan tudu kaɗan, amma saboda tsabar hasken hancin, domin zozan hancin sa in ka gani za ka ɗauka flasha saboda haske.
Ya ce to wannan hasken sai yake ba waɗansu sai su ɗauka kamar manzo Allah yana da tudu da yawa a hanci. Ya ce ba tudu ba ne, lahu nurun ya'luhu ya hasabuhu man lam yata'ammalhu ashamma. Wanda bai sani ba ko bai tsaya ya lura ba sai ya ɗauka annabi yana da tashin tsawon goron hanci, amma haske ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan shi wa radiyallahu anhu ya gaya mana fuskar annabi kewayayya ce, ba doguwa ba ce, ba kuma kewayayya ba ce kamar koko, a kewayayya ce amma tana da tsawo kaɗan sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan shi wa radiyallahu anhu ya gaya mana cewa gemun annabi mai kauri ba siriri ba ne. Gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kauri ya cika haɓarsa, sannan bai yi tsawo da yawa ba ko bai yi duk zunzun ba. A ka kalli khalifofinsa kawai za ka gane yanayin yadda gemunsa yake. In ka ga mutum gemunsa ya menene yarkace yarkace kuma ya yi tsawo, to yana gaya maka cewa bai da hankali sosai. Tsawon gemu tsawon rashin hankali. Daga daidai yanayin tsawon gemu manzo Allah, to daga daidai inda hankalin bawa yake cika ke. In ka bari gemun ka ya wuce na annabi tsawo, to daga daidai inda tsawon ya karu, daga daidai rashin hankalin ka ya fara sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan shi ya gaya mana shi ƙirjin annabi mai faɗi ne, kirjinsa yana da faɗi, bayansa yana da faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da gashi a ƙirji, yana da gashi akan wato saman kirjinsa, yana da gashi akan tsintsiyar hannunsa, yana da gashi daga daidai labbarsa zuwa bakin cibiyarsa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan shi wa radiyallahu anhu ya mana cewa annabi yana da manyan kafadu, kafadun annabi suna da tsawo. Idan ya shiga cikin mutane ko sun kai 1000, to daga nesa shi zaka fara hango. Yawan taro ba a lulluɓe annabi, taro ko mun girman taro biyar ba annabi sai ka hango shi daga duk inda kake sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan ya ce mana annabi mai gwababan kasusuwa ne, dakhmul izami. Manzala mai gwababan kasusuwa ne, mai tsawon gaba, mai faɗin tafin hannu, mai tsawon yatsu, ga kyautawa ne ruwan sama sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kasusuwan annabi suna da girma ƙwarai, duk wani joint na jikinsa, duk wani murti tun daga kafada, gwiwan hannu, gwiwan kafa, idan sawu na annabi manya ne sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan annabi mai matsakaicin tsawo ne, ba dogo ba ne kamar zoren yunwa, ba gajere ba ne kamar wada, matsakaici ne. Amma duk tsawon dogo in ya jero da annabi sai ya wuce shi, kuma shi ba dogo ba ne. Amma abin mamaki duk tsawon ka in ka jero da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kere ka. In ka kawo masa hadiyar riga mai girma ba za a rage ba, ta mai daidai. In ka kawo hadiyar riga gajera ba za a ƙara ba, ta yi daidai sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mai hasken wato farin haƙori ne. Haƙoran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haske, sannan wushiryarsa ma tana da haske. Haƙoransa suna kama da gilasai. In ya buɗe baki za ka ɗauka an jajjera gilasai ne, ko kuma ka ce kamar ƙwayar kankara. Wushiryarsa kuma kamar walƙiya. Shi yasa Shehu ya haɗa riwayoyi guda biyu a baiti da ka habbi gamamin auna kan barkiyar mau. Kaji ko? Wa yaftaru an misli habbil gamami. Ina ji Hindu ibn Abi Hala ai kawai. Ita kuma Ummu Mabad ta ce an misli sanal barq. Wannan an misli habbil gamami, wannan an misli sanal barq. Sai shi wace to ka habbi gamamin auna kan barkiyar mau. Dukkan riwayoyin biyu ya zube su a baiti ne kurum ya wuce a miji. Radiyallahu anhu. Ka habbi gamamin kamar ƙwayar kankara aula kan barki, ko kuma in ce da kai kamar walƙiya yalmau da yake walka in za a yi in ana ruwa ko in za a yi ruwa. Sannan shi wa radiyallahu anhu ya ce dantsan annabi mai kauri ne, amma ba irin na masu daga ƙarfe ba, wanda za a ganin ya cure nan ya dunkule nan ya abin wannan duk Ba gaskiya ba ne, ƙarfe ne, daga ƙarfe ne, in suka tsufa za ga jikinsu yana rawa, suna makyarkyata. Shi ko na annabi dan amulmule shi kuma aka Allah ya shi, ba training aka yi aka samu ba. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sannan kuma zira'in annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yana da tsawo kuma yana da kauri, wato gora hannun shi da tsintsiyar hannu na annabi yana da kauri. Idan ana yaƙi ko annabi bai riƙe garkuwa ba, hannunsa kurum ya ishe shi garkuwa. Da majiyin ƙarfi zai kawo duka zuwa ga janibin annabi ya sa hannu ya tare, da hannun wannan katon ya kare. Tara duka kurum, ba sai ya kai duka ba, aka kawo duka ya sa hannun shi ya tare, sai hannun ka ya balle. So da ƙwarin ƙashinsa da girman ƙashin da tsawo da kauri ga ƙarfi kuma, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine yau kuma Shehu zai gaya mana irin girman kan annabi. Kan annabi sallallahu alaihi wasallama, Shehu yana so ya ba mu labarin ya yake. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yace da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على النبي الكريم.
Tsiran Allah ya tabbata bisa annabi wanda yake mai girma.
وحامته.
To kaji, ya ce to jiya na gaya maka faɗin tafin hannun annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tsawon yatsunsa da irin hasken da yake bayyana akan tafin hannunsa saboda kyautar da Allah ya bashi. Ya ce to yau kuma ka saurare ni, zan gaya maka irin girman kokon kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hamatuhu, kaga wato girman makwarkwadarsa.
عظمى.
Mai girma ne da gaske, mai girma ne ƙwarai, kamar yadda Hindu ibn Abi Hala ya sifanta shi, yana cewa azimul hama. Da ya tashi ga jikansa Imam al-Hasan, wato jikokin annabi waɗanda ya fi san su akan kowa, waɗanda in yana sallah suka hau gadon bayan sama bai tashi sai sun gama sun sauka sannan ya tashi. To su ma suna zuwa jiyo labarin shi, saboda Hindu ibn Abi Hala akolan annabi ne, a gidan ya girma, a wurin annabi ya girma. Sai da Khadija da aka aure ta tana da ɗa, shine Hindu ibn Abi Hala, dan Abi Hala ne. To sai ta zo da shi, to shi kuma yana iya kallon annabi har ya ɗauke shi hoto da kyamarar zuciyar shi. To ya kallace shi tsaf, kuma ya ɗauki hotunansa da yawa. To sai Imam Hassan sai ta sai je wurinsa sai ce khali, kawuna, akhbirni an sifata rasulillah, ba ni labarin sifar manzon Allah. Da Allah ka duba jikan annabi ne yake zuwa a bashi labarin sa, kaga ashe maulidi ya zama dole. To mu tsakaninmu da annabi shekara nawa? Kuma ga mu baƙaƙe, ga ma Afirka, ga jahilci, ga kunci, ga yunwa, ga wahala. In ba baka labarin annabi ba, labarin uban wa za a baka? Saboda haka dole ne a ba mu labarin annabi. To ga jikansa ɗan Esther sai da tunisai da alami na sai da Fadima alaihi salam, yana zuwa ya zauna ya ce akhbirni an sifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin ina so in ji labarinsa, in ji labarin sifarsa, li'ata allaka biha, li'ata allaka biha, domin in rataye da ita, ya zama rayuwa na gaba ɗaya yana ginuwa ne akan sifar annabi da halayen shi. Duk abin da zan iya zama annabi ne yayi, ba ra'ayina nake yi ba. To shi wannan kawu nashi a cikin sifofin da ya gaya mai sai ce masa azimar hama, kakanka mai babban kai ne, amma fa ba mara sha'awa ba, a kan yayi ma wuyan daidai, wuyan kuma yayi wa ƙirjin daidai, ƙirjin kuma yayi wa cikin daidai, cikin kuma yayi wa cinyoyinsa daidai, cinyoyinsa sun yi wa kafafuwansa daidai wa daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karkace ba, bai targaɗe ba. Ka san wani zaka ga kansa yayi wa jikinsa girma, zaka ga kan yana can jikin, wani kuma kan yayi wa jikin kaɗan. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yayi wa jikinsa daidai, babu abin da zaka gani a jikin annabi ka ce kash ko ayya ko dama, komai yayi. Qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. To shine sai ke gaya masa azimul hamma ko azimul hammati, kakanka mai babban kai ne, rajula sha'ari, mai tajijjen gashi.
Kakanka kansa babba ne, gashinsa kullum a taje yake. Inin farakar aqiqatuhu farraqaha wa illa fala, ko kuma wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uzunayhi idza huwa waffarahu. Yace kakanka kansa yana da girma, sannan gashinsa tajajje ne. Idan ya raba gashinsa biyu, idan gashinsa ya rabu biyu da kansa, dan gashin annabi zaka ga wato suna sifanta shi da rairayi, sallallahu alaihi wasallam. Rairayi, ka san rairayi dai yadda yake, ai ya fi kasa kyau ko? To mu gashin mu kamar kasa ne, na annabi kuma kamar rairayi ne. Kaga rairayi yana da daɗin tabawa, yana da daɗin takawa, yana da daɗin zama, kuma ana zubo shi zaka ga abin gurbin shi yana zuba kawai. To idan gashin annabi sallallahu alaihi wasallama iska ta kada shi, zaka ga yana zuba da kanshi. Wani lokaci suka ga gashin da kansa ya rabu biyu, rabi yayi nan, rabi yayi nan. Yace amma idan gashin bai rabu da kanshi ba, baya rabawa da kanshi, yana kyala gashin yayi yadda yake so, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To gashin annabi sallallahu alaihi wa sallama wato tajajje ne. Idan ya rabu da kansa sai annabi ya bar shi, idan bai rabu ba baya raba shi. Sannan idan annabi ya kwana biyu bai aski ba, gashi yana taba mai kafada. Amma idan ya yi gyaran gashi, ya yi tsaye, ya yi aski, to yana tsayawa ne daidai bakin fatan kunne, daidai inda dan kunnen mata ke tsayawa nan wurin, daidai nan gashin annabi ke tsayawa. Amma idan aka kwana biyu ba a yi aski ba saboda yaƙe-yaƙe da abubuwa na hidima na addini, to yana sauka akan kafada, sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi yakan yi kitso tufka huɗu, yana kitse gashin shi. Ran da za a fito Makka ma ya shiga garin Makka da kitso tufka huɗu, biyu nan biyu nan. Sabai suka ce in kana so ka ga madarar kyau ka bari annabi ya wannan tufka huɗu, za ka ga kyau yana magana da bakin shi, sallallahu alaihi wa sallam. Wato in ya tufka huɗu, ka san dama mun shi gashin annabi baki ne, kuma baki saboda baki har yana kyalli. Farin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma saboda fari yana kyalli, saboda an cuɗanya farin da ja, ba wai fari ba ne kau, ba kuma ja ba ne ɗau, bai kama da jini ba, bai kama da hanta ba. Fatar annabi ba ta ja kamar jini ba, ba ta fari kamar alli ba, sannan ba ta yi baki kamar hanta ba. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne an cuɗanya shi da ja. Abyadan launi musharabun bi humratin, fari ne mai farin launi an cuɗanya shi da ja. To ya kake gani dan uwana, mutum fari wanda aka cuɗanya farinsa da ja kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsananin bakin gashi yayi kitso, ya zaka ga wannan mutum? Suka ce idan yayi kitso tufka biyu nan, tufka biyu nan, sai kunnen shi leko ta tsakiyar gashin dama da hagu, sai kaga gashin kamar bakin duhun dare, kunnensa kamar hasken farin wata da ya keto dare ya fito, sai kaga gashin kamar dare, kunnen kamar wata, sallallahu alaihi wa sallam. To kaji ko a riwayar Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radiyallahu ta'ala, shi kuma cewa dakhmur ra'si, dakhmur ra'si, dakhmul karadis, azimu karadisin da shi ya ce. Riwayar Sayyidina Ali shi dakhmul karadisi, dakhmul karadisi. To shi kuma wahamatuhu uzma, Sayyidina Ali ne ce dakhmur ra'si. Wahamatuhu uzma riwayar Hind ibn Abi Hala ne. Hind ibn Abi Hala da zai sifanta wa al-Imam al-Hasan sai ce azimul hama, azimul hama, kakanka ne babban kai. Sai shi Ibrahim ya sa a baiti ce wa hamatuhu uzma. Hind ibn Abi Hala yana ga jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kakanka azimul hama rajul sha'ri, Ko azimul hama rajulu sha'ari, kakanka mai babban kai ne mai tajajjen gashi. Sai shi Ibrahim radiyallahu anhu sai ce wa hamatuhu uzma li sha'arin tarajjulun. Kaga rajulu sha'ari li sha'arin tarajjulun, li sha'arin tarajjulun shine rajul sha'ari ko rajul sha'ari. Dakmul rasi dakmul karabisi, annabi mai babban kai ne mai babban kasusuwa, mai manyan kasusuwa, mai gwababan kasusuwa, ko kuma ka ce mai babban noti. Kurdus shine nan, karadis jam'insa kenan, azimu karadis. To sai na ne ce dakmul karadisi, wato alhammatu. In ka ji an ce alhammatu, alhamatu, alhamatu arrasu, alhamatu ma'anar shi arrasu, kai, saman kai ko tsakiyar kai shine hamatu. Suna ce al'ahawamu, al'ahawamu al'azimul hamati. In ka ji Laraba sun ce al'ahawamu, suna nufin mutum mai babban kai, kaji ko? Kuma ana kiran shugaban jama'a da wannan suna, huwa hamatul qaumi, huwa hamatul qaumi. Wannan daga gani a shine kan jama'a, wato shine shugabansu, shine kan jama'a, shine shugabansu, sayyiduhum wa ra'isuhum. Azimur ra'asi a wurin Laraba abin yabo ne, a ce a ai mutum ne mai babban kai, mai yalwar baki, mai dogayen yatsu, mai faɗin ƙirji. To wannan an gama yaban mutum in dai balarabe ne aka gaya masa wannan, an gama yabansa. Ita ko mace ba a sifanta ta da babban kai da babban baki, ba a sifanta ta ita kuma batanci in aka yi mata wannan. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kansa babba ne, kan manzo Allah sallallahu alaihi sallama mai girma ne ƙwarai, saboda babban kai yana taimakon ba wurin riskar fahimtar ma'anan abubuwa. Mutum yana da babban kai, za ga yana da babban fahimta, za ga yana da faɗin fahimta, saboda yana da babban kai, yana da yalwar ƙirji.